Ubangiji Allah ya saka miki alkhairi. Assalamu alaikum, Allah mai da kowa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. PDP! Assalamu alaikum. Da muke tare da sunan Kebbi, Abubakar Bawa Kalgo, akwai Honorable Umaru na Mashaya Digi, akwai Honorable Abdullahi Adowa Gayi, akwai Alhaji Sahabin Gari, sakataren jam'iyyar PDP. Manema Allah subhanahu wa ta'ala godiya ya sake haɗa huskokinmu nan bisa ga haɗuwa ta alheri. A mai girma Sanata Adamu Aliero ya aiko tallafi, a yi ƙoƙari a jefa shi saƙo da lungu a Kalgo Local Government, mutane su yi haƙuri, abu bai da yawa bai isa, amma dai duk da abu yake kaɗan yaje ya yi rashin shi. An yi tsari na kowace local, kowace mazaɓa za a ɗauki tallafi na mutum 50, a ba su tallafi a kan naira 20,000 20,000. Saboda haka jama'a, wannan tallafi da aka shirya ya ga ya kamata ya samu abin da ya yi ma al'umma saboda matsayinmu na jam'iyyar adawa. Sallah ta zo, ba mu da gwamnati, su da muke tare da su su ne gwamnatinmu. Kuma ya ƙara da albishir cewa jama'a su yi haƙuri, shi kowa ya san halin shi, ko yaushe abin da ke gaban shi ya za a yi a taimaka ma al'umma. Ko yaushe menene zai ya taimaka ma al'umma. Duk wanda a Kalgo Local Government ya san wa Sanata Adamu Aliero. Tsakani da Allah sai dai wanda ya butulci. Babu mazaɓar da za ka je Kalgo Local Government ba za ka ga aikin alherin da Adamu Aliero ya taɓa musu ba. Saboda haka waɗannan shugabanni ko yaushe irinsu muke son mu samu, waɗanda ke waiwayar baya kuma su yi abin da sai a shekara 20, 30 ana tunawa da su. Wannan wa shine an matsalar abin da ba mu samu ba yanzu. Saboda haka yana ma jama'a gaisuwa ta alheri, ta fatan alheri, a yi sallah lafiya. Kuma tsarin da aka yi, za mu buɗa da mutane waɗanda za a farawa, saura su je mazaɓin da su ce su aikin su, saboda ba zai yi mu ce mu kwaso kowa a zo a taro nan ba, saboda matsala ta security da yanayi da ake ciki. Saboda haka jama'a, mu saƙo ne muka kawo na alheri ga al'ummar Kalgo Local Government. Saboda haka muna son kowa ya yi haƙuri, duk wanda aka sa ciki za a koma mazaɓarsu a basu. Wannan shine takaitaccen jawabi da ya kamata ni in yi muku a madadin shi. Jama'a, assalamu alaikum, mun gode.
Mun gode ƙwarai da gaske. Kahin in zan kira waɗannan mutane waɗanda za a Hello? Yawa, to kai kuma sai kuma da can. Sai tsaya nan, sai ku.
Power! Kebbi Central! Jama'a, kamar yadda muka ta faɗi, koyaushe ita haɗuwa alheri take zama. Wanga abu da Sanata Muhammadu Adamu Aliero ya yi, tabbas ya nuna haɗewar da aka yi a PDP Kalgo Local Government, mun fara samun unhwani, mun fara samun ƙaruwa, kuma insha Allahu na tabbata da izinin Allah za a ci gaba da hakan. A madadin mai girma sanata kuma ɗan takarar sanatan Kebbi Central kuma Senate President 2023 da Allah, a madadin shi muna gabatar da wannan tallafi na 20,000 da ya ce a ba mutane 50 har su 10, mutum 500. Ku tabbata wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. To muna fatar Allah ya saka mishi da mahimmancin alheri, su kuma waɗanda aka ba Allah ya sa abin da za su more mana. Salamu alaikum.
Kada ku manta, mata ba a bar su baya ga wanga tahiya ba. Gaskiya duk abin da ya tanada na harkar rayuwa ta yau, Aliero ya yi shi. Don akwai abin da muka kula da shi wanda da ba a kula da shi. Janda ɗin nan ta tasti, za ka iske bori an mai da hankali ga maza zalla. Amma yanzu ga da duniya ka tahiya, in an kawo maza a waiwayo mata su ma. To bisa ga haka, Sanata Mahmud Adamu Aliero ya kula da mata su ma, ya ba da nasu tallafi. Hajiya, ga abin da Allah ya ce sai ki daga Aliero.
Ga tallafin da shugaban siyasar jihar Kebbi, Sanata Adamu Aliero, kuma shugabanmu, shugaban siyasar jihar Kebbi ya ba su wa 20,000, suna ɗaya da cikin mutum 50 na mazaɓar.
Bawa! Allah ya taimaka mana. Allah ya taimaka mana. Allah ya taimaka mana. Ga tallafin da Aliero ya ce a baka. Hajiya, Allah ya taimaka mana.
Saurara. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ya kaddari shugabanni na sun yi jawabai har an kai ga raba kuɗi. To alhamdulillah, Allah ya saka da alheri da waɗanda suka ba da abin, da waɗanda suka iso da abin, da waɗanda suka samu, da waɗanda suka zo taro, duka Allah ya saka da alheri. To ni sako ne nika sa in basuwa ga Adamu Aliero da shugabannin jam'iyyar PDP na jiha da shugabannin jam'iyyar PDP na local government da mazaɓin ne. Ina tsinkan wasu abubuwa na yawo cikinmu, ni ina ganin ba gaskiya ba ne. Siyasa gida guda aka yi. Ba ka cewa dole sai ka samu sallar juma'a ɗaki masallaci biyu kullum, bai yiwa. In ko kai juma'a biyu ko kullum, to mi ka yi? Da Allah na son ya taimake mu sai ya ce sallar azhar raka'a huɗu. To don kana da lahiya da ƙarfi in kai takwas ta yi. Saboda haka Alhaji Abu ABK, matsayinka na sakatare na jam'iyyar PDP na jihar Kebbi, da kai Alhaji Umaru, matsayinka na coordinator na Adamu Aliero na jihar Kebbi, haka nake na jiha, eh. Alhaji Audu Gayi, matsayinka na mutumin da a jagora wurin Bello Bagudu. Ku tsaya mu wa kanmu gaskiya, a rabu da son rai. Wanda ka iya yin PDP ya zo mu yi PDP. Wanda bai iya yin PDP, don Allah ta inda za shi na. Amma ban saboda aka a ce wai mutum ya yi jam'iyya biyu lokaci guda ba. Kai APC, kai PDP, duk rana guda, lokaci guda, komi muhimmancin ka mina hakika. Saboda haka gaskiya babu dalili, kuma ba za mu yarda ba. Mu da mun ka shigo jam'iyyar ga ta PDP, shigowa mun kai zuciya guda. Saboda haka ba za mu yarda da rawar da kuka yi, wasu su tai can, su tai can, wai duk jam'iyya guda aka yi ba. Ku sani ku gyara. Wallahi ba mu yarda. Ko dai mutum ya yi PDP ko ya tsaya ne ɗan APC. Amma ba shi wa ce wai APC kakai, PDP kakai, kuma duk local government guda ko mazaɓa guda. Ina ba ku tabbaci shugabannin jam'iyyar PDP waɗanda mun ka iske, in cikin mu kun kama minahikin da ya jam'iyya biyu, ku korai. Ba wani ko kun ce mutum na da girma, wallahi minahiki ko mi girma ne ƙarya. Saboda haka PDP shigowa mun kai da zuciya guda, ita za mu yi. Kowan mu bai ci rabon wani. Ba mu APC. Baro APC mun kai. Saboda haka duk mai shawa APC, don Allah ya tsayi ne a san inda yake. Kuma na waɗi na lisa ku, kada ku kawo muna wai a yi sulhu da wani. A'a, babu sulhu ga minahiki wallahi. Kuma ku sani wallahi minahiki guda na.
Sakataren mu da jam'iyyar PDP na jiha, coordinator, shugaban siyasar jihar Kebbi, Alhaji Umaru Musa Kalgo, Alhaji Umaru na Mashaya, Alhaji Ada, Chairman na party, Alhaji Sahabin Gari da sauran jama'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yadda yau Allah ya kawo mu gudunmuwar da shugaban siyasar jihar Kebbi, Sanata Muhammadu Adamu Aliero, ya basuwa 20,000 ga mutum 50 ko wace mazaɓa Kalgo Local Government. Shi muka zo mu shaida a basuwa, an basuwa, mun gani, mun tabbata an basuwa, kuma abin zai kai ga kowace mazaɓa. Mutum 50 kowace mazaɓa, mutum 500 kenan, ko ne mutum 20,000. Sanata ya yi ƙoƙari, a isa muna godiya da sanata coordinator, Sanata Aliero, ka isa mu al'ummar mu Kalgo Local Government. Mun gode, mun gode da abin da ya yi. Mun sani kuma yana iyawa, kuma muna nan tsaye za mu mishi aiki da Allah. Allah tabbata muna alherin shi, Allah tabbata mana nasara, Allah mai da kowa gida lafiya. Mun gode, mun gode, mun
A madadin matasa, matasan Kalgo Local Government, kamar yadda an ka sani, muna nan tare da PDP 100%. Kuma abinda mai girma Distinguished Senator Adamu Aliero ya kai, Allah ya saka mai da alheri. Baya ga haka, shugabanninmu muna ƙara kira gare su ka a yadda matasa. A ja matasa su a siyasa gaba ɗaya ko ina. Muddin ba a yadda su ba, babu wani abu da za a yi. Ubangiji Allah ya ba mu nasara. PDP, PDP.